Assalamu alaikum. Wato shekaran jiya ne shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya hira na musamman, wato tare da wani fitaccen ɗan jarida na ƙasar America mai zaman kansa wanda ake kira da Tucker Carlson. Fitaccen ɗan jarida ne, inda suka hira na musamman, inda wato shi shugaban ƙasar Iran ya magana kan abubuwa uku wanda suka ɗau hankali. Sun tattauna akan abubuwa daban-daban, amma wannan abubuwa ukun sun ɗau hankali. Ya magana akan yadda ita ƙasar Isra'il a lokacin da aka yi wani yaƙi na kwana 12 ta yi yunƙurin kashe shi. Sannan ya magana akan yiwuwar dawowar tattaunawan nukiliya tsakanin a Iran da ƙasar Amerika. Sannan kuma ya magana takunkumi da aka ƙaƙabawa a wato ƙasar Iran na wani lokaci. To, abin da nake so kullum a riƙa fahimta a ita siyasar duniya, wato a kullum ƙasashe, duk hayaniya da ake yi, duk rigingimu da ake yi, yaƙe-yaƙe da ake, abin nan na sha muku bidiyo, wato kakka abin nan, wato duka ya center ne akan abu uku ko huɗu. Na yawan gaya muku, so generally it's all about influence, it's all about ƙarfin iko, wato shine influence. It's all about economic influence, political influence, military influence. Wannan abu uku duk hayaniyar duniya. So akwai da maybe other minor factors, kamar irin su ideological influence, inda wata ƙasa take so ta kafa ƙarfin ikon aƙidar ta aure, amma wannan dai a minor. Amma muhimman abubuwa a duk rikicin duniya, abin faɗa da ake a Sudan is all about influence, inda za a is all about capturing the power. Wani general da wasu general biyu ne suke yaƙi, inda kowane yana so ya riƙe iko na ƙasar Sudan. Abin da ya faru kenan a Libya, abin da duk ƙasashe daban-daban. So yawanci mutane ba sa fahimtar ita siyasar duniya, suna yawan kawo, wato especially idan rikici ko kuma wani abu ne ya shafi wata ƙasa wadda suke gani suna da aƙida irin da irin wannan ƙasa, to mahanga ɗaya suke wa kallon wannan rigima ba sa. To a kullum dole ka samu confusion inda kana kallon rikicin duniya da hayaniyar duniya ta mahanga ɗaya. Shi yasa nake yawan gaya muku dole ku baza yadda za ku kalli wannan rigima ɗin. Akwai siyasa sosai dumu-dumu, shi sai ake cewa international politics, wato siyasar duniya da diplomasiya. Duk hayaniyar duniya na is all about siyasar duniya. Shi yasa kake ganin a ta a ƙawance ana choosing ɗin wanda za ka yi ƙawance da shi sai wanda kuke aƙida ɗaya ne. A ba haka ba ne. Za ga a Gabas ta Tsakiya ma akwai ƙasashen da suna da alaƙa da ƙasashen yamma, wasu suna da alaƙa da ƙasashen da ma ba musulmi ba ne, ba ma Kirista ba ne. To haka ita siyasar duniya take. Ya kamata mutane su fahimta. Wani lokaci idan ka nemi kai jawabi akan wani abu da ya faru ko a wata ƙasa da wasu wanda ba sa so suka kai wani ɗan jawabi mai nuna rauni ko da wani abu, za ga ba su ji daɗi ba suna. To duk ba haka ba ne. Kafin mu fara ma bidiyo akan ƙasar Iran, ƙasar Rasha, wanda wasu suna ƙaunar Rasha, in kai magana akan wani abu ba sa fahimtar siyasar duniya. Kafin fara bidiyo akan Iran da Rasha da su Saudi da YY, na yi bidiyo da yawa akan America, makircin America, yadda CIA ta yi promoting sabotage, espionage and subversion. Na yi bidiyo akan yadda America take causing regime change. Na yi bidiyo akan yadda ƙasar America through CIA suke shiga ƙasa su hadda rigima, su haddasa. Na yi bidiyo a baya da yawa. Na yi bidiyo akan yadda zaluncin Isra'il akan Gaza, zaluncin Isra'il akan. Na yi bidiyo akan yadda Israel through Mossad suke kutse su yi assassination, clandestine activities da sauran. To dai wannan bidiyo akai. So yeah, so it's just analysis, but that does not mean so one should not be balanced. Saboda kawai kana kaunan wani ɓangare shikenan kar ka taɓo wani abu na wannan ɓangaren da kake ƙauna din. Duka this sometimes akwai wannan misunderstanding, but generally ya kamata mutane su fahimta abubuwa. So abin da ya faru shine shi shugaban ƙasar wato Iran, an hira da shi a wannan abubuwa uku da ya yi magana a kai ya ɗau hankali. Na farko ya ce a lokacin da aka yi yaƙin, wato kwana 12 tsakanin ƙasar Isra'il da ƙasar Iran, akwai yunkuri da ƙasar Isra'il ta yi dan ta kashe shi. To abin da ya ce, saboda shi Tucker Carlson ya tambaye shi, ya ce, "To ta yaya za mu yi? Ban fahimci me kake nufi." Ya ce akwai meeting da suke yi ana cikin wannan yaƙi. Sun je suna meeting a wani wuri, Iraq, Iran, Isra'il suka kawo attack wurin. Bai ba da full detail din yanda ya escape din ba, bai ba da ba shi shugaban ƙasar Iran din. Amma mun riga mun sani cewa akwai intelligence na Iran wanda ke su kuma an kirkire su ne don su counter Mossad, wanda ake ce musu anti-Mossad unit, wanda.
Ke ba sa ma ƙarƙashin IRGC, ba sa ƙarƙashin Ministry of Intelligence na Iran. Su masu aiki ne masu zaman kansu. Counter, they call them anti-Mossad counter unit. Mun san suna aiki sosai, duk da akwai wani abu da ya faru a 2024 a lokacin da Mahmud Ahmadinejad ya hira da CNN a 2024, a inda ya ce hatta wannan counter, wato wannan anti-Mossad unit din, hatta ita ma ta gurɓace, an samu agent na Mossad ko kuma shugaban ma wannan anti-unit din. Ta bakin Mahmud Ahmadinejad 2024 CNN interview ya ce wannan kan shugaban anti-Mossad unit din na Iran wanda aka kirkire ta don ta counter Mossad, shi kanshi Mossad agent ne. Ahmadinejad ne ya faɗa a lokacin da ya fito takara. Kun san ya yi shugaban ƙasar, ya shugaban ƙasar wato Iran daga 2005 zuwa 2013, a inda yake so kuma dawowa. Amma kun san shi ya samu matsala da Khamenei a farkon tenure ɗinsa. Sun samu matsala. Mutum yana a conservative yake, amma kuma yana exerting power wanda yake bai kamata ka exerting power beyond wanda ya fi ƙarfin shi Khamenei ba, inda suka riƙa samun matsala kenan da Ali Khamenei a lokacin, wanda ke akwai shugabanni biyu wanda suka samu matsala da Khamenei, ɗaya conservative, ɗaya reformist. Shi Hassan Rouhani shi ma ya samu matsala da Khamenei a lokacin, saboda shi ɓangaren reformist ne, yana son Iran ta buɗe, ta embracing West, ta faɗaɗa, a karɓi ƙasashe su shigo waye, a yi ma'amala da ƙasashen duniya da sauransu. Su abin da reformist suke cewa kenan. To so akwai wannan counter unit din wanda shi Ahmadinejad ya magana a kai. To sannan shi abin da shi shugaban ƙasar Iran kenan ya faɗa, ya ce an kai attack a daidai inda suke meeting, amma bai faɗi yadda ya escape ba. Ba zai akwai yiwuwa intelligence aka maza aka samu aka gama ya fice da gurin kafin aka wani, amma tabbas an kai wani attack din, sun yi target ɗinsa. Amma ya ce ya san ba America ce ta target ɗinsa ba, ya san Israel Netanyahu ne, saboda shi burinsa kenan a kullum ta'addanci, ya ɗauki, ya riƙa ɗauki ɗaiɗaya ma shugabancin ƙasar Iran da sauran ƙasashe, burinsa kenan ya. So kaga kun ga wannan magana akan wannan. Sannan yayi magana akan akwai yiwuwar a dawo da wato tattaunawa tsakanin ƙasar abin nan abin, amma ya gargaɗi cewa this time around kada ana cikin tsaka da tattaunawa kuma Israel ta kuma kai masa attack, ba za su yadda da wannan ba, za su ɗau mummunan mataki. Sannan ya magana akan wato takunkumi da aka kakaba musu, saboda shi Tucker Carlson ya tambaye shi, Excellency, akwai yiwuwar America da Iran su dawo hurɗa na musamman? Sai ce akwai yiwuwa in dai an ɗauke wannan wato takunkumi da aka kakaba Iran, akwai yiwuwa. Iran is open, America za ta kawo investment ɗinta, za ta kawo. Kar ku manta a lokacin Obama an dawo da alaƙa na cinikayya tsakanin America da Iran. Wasu ma they will find this hard to believe, but this is what happened. Go and find out. An kawo, an dawo da alaƙa. Siyasar duniya da nake gaya muku kenan. Babu aboki na dindindin, babu maki na dindindin, amma akwai maradu na dindindin. This is what is happening. So kar kai mamaki kaga America da Iran sun dawo da alaƙan cinikayya ko kuma a dawo da jakada ko a da is possible. This is siyasa ta duniya. Wasu ba sa ba ta nan suke hange ba. So yayi wannan maganin cewa akwai alaƙa, akwai yiwuwa, amma sai an ɗaga wannan takunkumi wanda aka kakaba wa Iran. Iran is free. Ko a April 2025, Masoud Pezeshkian shi ma reformist ne, masu sassaucin ra'ayi su ne reformist, ya ce Iran is open for American companies to come in. I'm talking, ina muku bayanin wani abun da ba kowa zai muku bayani ba, saboda wasu za su yi tsoron ma ko za su shakkan su fito. To ni ina gaya muku this is what is happening for you to understand, ku fahimci ma me yake faruwa a duniya, a siyasar duniya, a international politics. So this is wannan hira da aka kenan da shi shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian, inda ya yi wannan magana. To a wannan abu da yake cewa an kai mana da za su show you matsalar internal security na Iran. Na yi video musamman akan internal security na Iran, wanda ke akwai a baraka sosai a internal security, shi yasa suke riƙa yin ɗauki daidai inda suka je suka ɗau. Akwai wani professor ma na nuclear scientist, Mohsen Fakhrizadeh, wanda professor ne of nuclear, su suka fara kashe shi a 2020. So akwai baraka sosai, shi yasa kuga yanzu su Iran sun tayi tsaye, sun fara massive deportation. Kwanan nan za a kori 'yan Afghanistan su kusan miliyan su baro har da 'yan India, har da 'yan waye-waye. A Mossad sun shiga cikin internal security na abin nan.
Da Duk duniya ko duk duniya, idan kana neman waɗanda ba za su taɓa wayewa ba, ba za su taɓa kuma farkawa ba, wanda duk lokacin da kuka ji an ce babu ƙasar American, babu ƙasar Yahudu, babu ƙasar Turai ɗin nan, to ga baki ɗaya za su tafi tare da su ne. Duk duniya babu waɗanda suka ba Turawan nan amana, suka maida su allolinsu, suke yi musu bauta fiye da wadda suke wa Allah. Na rantse da girman Allah, sai ka zo yankin Middle East. Jama'a, yau kun san me yake faruwa a cikin babban birnin Damascus? Yau abin da yake faruwa daga a cikin babban birnin Damascus na Syria, duk wani guri da kuke gani, duk wani signboard da kuke gani, to za ku ga an kafa hoton ɗan ta'adda Jolani ne da hoton Trump. Wato ko kuma ce shugaban ƙasar Ahlus Sunna wanda ya karɓa, wato Jolani, wanda Ahlus Sunna suka fito suka dinga addu'a sunna ta karɓi Syria. To yau gashi duk inda ka duba a babban birnin Damascus da sauran garuruwan su, duk inda ka duba, duk wani guri mai kyau, zaka je ka tarar da cewa signboard ɗin Trump ne. Ba fa American bace ba Syria, ba American bace Syria, ba American bace ba Syria, tana yankin Larabawa ne, kuma a yanzu haka kazamin faɗa ake a gurin, amma zaka tadda hoton Trump da hoton kuma wa'annan shugabannin na Netanyahu da su an haɗa ana gyaran ƙasa da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A haka ne lokacin da ya zo ko suna cewa shugaban ƙasa adali, ko kuma ce shugaban ƙasar, har ma cewa suke alhamdulillahi sunna ta karɓa. Yanzu daman wa'annan su ne shugabannin sunnar, wa'annan su ne shugabannin sunnar. Daman su shugabannin sunan da su da Nasarawan da Yahudawan duk bakin su ɗaya. To Ubangiji Allah sauke, ku gane wa idonku, kuma sannan ku je ku duba manya-manyan biranukansu. Kowace ƙasa tana wayewa, kowa yana ƙoƙarin ya raba kansa da wa'annan alaƙaƙai wanda ba ƙaunar musulunci suke ba, asali ma kashe musulmai suke yi, amma kowa yana baya-baya da su, su kuma suna ƙoƙarin jan jiki su damɓare a kansu. Ubangiji Allah ya wa Pakistan albarka, Allah ya tsare ta. Allah ya wa Bangladesh albarka, Allah ya tsare ta. Allah ya wa Afghanistan albarka, Allah ya tsare ta. Wa'annan har yanzu fito na fito suke da wa'annan Yahudawan da kuma Nasarawan. Su kuma wa'annan da suka ɗauke su allolinsu, to idan Allah ta yi tafiya da su, ya haɗa da su ga baki ɗaya. A ci gaba da
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.